Da kuma lafuza daban-daban, la yakunanna ahadukum imma'atun, kada ɗayan ku ya zamto kamar biyari makasha kiɗa. Ya kulu in ahsana nasu ahsantu, ya ce idan mutane sun yi daidai ni ma bari ne daidai. Wa in zalamu zalamtu, ko wa in asa'u asa'atu, in suka yi ba daidai ba kuma sai nima in yi, saboda ai duka gari haka ake. Manzon Allah ce a'a, wal yakun in ahsana nasu ahsan, ya zamto in an yi daidai sai ya yi daidai, saboda Allah ne ce ai daidai, saboda kuma daidai daidai ce. Wa in asa'u tarakal isa'ata, idan sun yi abin da yake ba daidai ba sai a bar abin da yake ba daidai din ba, saboda ba daidai ba ne ba shi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala buwaye gagara misali, mai kowa mai komai, wanda ya halicci samai da ƙasai, ya halicci kowa da komai, Ubangiji ya raba mu da dukkan abin da yake fitintunin zamani. Na shasha faɗa cewa wannan zamani zamani ne mai hatsari, zamani ne da shekara 30 baya kaɗai ba wanda yake tsammanin duniyar za ta ƙara hargitsewa kamar take a yanzu. Kuma abin da ke biyowa ba gaba nan gaba, idan dai aka ci gaba da bibiye ma wannan tsari na destructive technology, technology da yanzu kawai so ake yi gaba ɗaya a hargitsa mutane, a daina jin kunya, a daina wato ma kunyar da ake da ita ta idanu, da za ka ga dama shi ba za ta fita gida ba sai lokacin da ba maza. Iyayenmu sai ma da dare suke zuwa unguwa. A da shekarun baya ba na mantawa, a nan garin mun taɓa yin taro na ƙona kasatoci na a fina-finan Hausa, a lokacin da aka ce kawai za su zo nan garin su yi wani taro. Muka yi ta baran-baran da kaiwa da komowa, muka kira al'umma, saboda kawai irin wasu fina-finan da da ake yin su wanda yanzu sun zamto kamar ma ƙauyanci, a ce da skin da riɗi, wane ne wane ne wane ne, yan rawar da ake yi yanzu. Abin da muke gani a social media, musamman waɗanda suke yin TikTok, yadda mata suke taka rawa a gidajen biki, suke girgiza jikinsu, suke kada wato halittar da Allah ya musu, suke bayyana duk wani abin da yake sabo, abin da wato karuwar da sai dai mai irin rawa a gaban mai kalangu ko kuma a gaban dan mandula, kowace ake take Garba a rawa gaban makaɗi, ita na ka iya cewa tana irin wannan juyin. Amma a wannan zamani ba abin mamaki ba ne baka ci karo da wata 'yar uwarka a social media tana taka irin wannan rawar, da yadda duk wani abin da ya bijiro na wata waƙa ne sai kaga yadda mata suke mamin. Mamin shine ko a hau waƙa ake cewa. To abu ne wanda yake abin tsoro. Kowa zamto wato yadda ka san fitsararre, al'umma ta zamto abin tsoro. Waɗannan fa iyaye ne, ya muke tsammanin 'ya'yanmu waɗanda su zo gaba? Shi yasa ya zamto wajibi wa uba mai hankali, mutumin da ya san ya ciwon kansa, ya shiri wa kansa, ya shiri wa 'ya'yan da zai haifa don fuskantar gaba, ya zamto cewa ya yi musu tsarin da za su iya wato bawa a kansu kariya. Masu wa'azi suna ta yin wa'azi, aikinsu kuma kamar yadda Allah ya faɗa shine su isar da saƙo. Ba su isa sa a yi daidai ba, ba su iya hanawa ba. Waɗanda suke da wannan damar su ne masu doka a hannunsu. Fa dhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bi musaitir. Kai dai mai wa'azi ne, kai ba za ka iya hanawa ba. Musamman matasa waɗanda suke da ƙarancin exposure ta duniyar yau da yadda ma ake ƙoƙarin wato dosa. In an kwana biyu ba abin mamaki ba ne ba ka ji abubuwan da fa muke iya faɗan nan, wasu dokoki da wasu tsare-tsare gaba ɗaya ma an mun zamto abin kallo. Wani wata musifa da ya kamata mutane su sani shine musamman cikin 'ya'ya mata da suke yin karatu a wasu daga cikin jami'o'i, musamman waɗanda suke Fitowa daga jami'o'in waje wanda suka karanta boko zalla, aƙidan nan ta atheism, ma'ana wato ƙin amincewa da Allah da addini, ta yi yawa. Akwai brother cycles da za ka dinga gani yan uwa suna yi a Abuja. Za ka ga yadda ake tale-tale da mutum akan bai yarda da Allah ba, shi kuma mai wa babansa ma wani jagoran lamarin addini ne. Saboda haka ya zamto wajibi masu wa'azi za su yi wa'azi, amma dole ya zamto cewa mu ƙara canja takunmu, mu ƙara canja strategy mu. Yanzu yana daga cikin abin da ya kamata mu mai da hankali shine wato samawa makarantunmu na Islamiyya a curriculum da manhaji wanda yake mai ƙarfi, wanda za mu iya vaccinating ɗin mutane, ya zamto mun ba su rigakafi mai ƙarfi na yadda za su fuskanci wannan zamanin. Amma idan muka ce muna tafiya akan gargajiyar da yanzu muke kai, to Allah kaɗai shine san abin da zai iya faruwa nan gaba. Amma dai muna kyautata zato wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mu ga alheri, ba mu ga abin da zai zamto mana sharri ba. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi. Mai sauraro, yanzu kam za mu shiga zango na biyu inda za mu karanta tambayoyin da kuka aiko su, kuma kuna iya ci gaba da aiko da tambayoyin akan 07061212378. A kallawa, tambaya ta farko tana cewa mijinta ne suka rabu da shi, daga baya sai ya ce ya dawo da ita ɗakinta, sai zo ya ce ta je ta ƙarasa iddanta domin a halin yanzu ba shi da halin da zai kama musu wani gidan da za su zauna. To malam, ya matsayin wannan auren a musulunci, saboda bai ƙara furta mata saki ba?
A'a, ai da ya sake ta a karan farko ya ce ya dawo da ita ne a matsayinsa na matarsa, ya faɗa haka? So tun da ya ce ya dawo da ita, a musulunci ya ba wa miji in yi sakin farko ko saki na biyu da ya dawo da matarsa. Tana nan a matsayin ta na matarsa matuƙar tana cikin kwanakin idda. A musulunci dole ya zamto cewa in ya ce ta dawo, dole ta dawo. Amma idan ya zamto cewa kuma a'a, wani yanayi ne ya saka ya ce ta ɗan dakata a gidansu, duk da ya ce ta dawo saboda kuncin rayuwa ko wani dalili, to wannan kuma ai kaga abu ne na fahimtar juna, ba wai abu ne na tambayar cewa haramun ne ko halal ba. Amma kuma idan tana nufin cewa a'a, yana nufin ta zauna a gidan ne a haka, ita ba ta ga tsuntsu ba ta ga tarko, ba mata ba, ba kuma sakekkiya ba, to shine irin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cikin Alkur'ani: kada a yi wa mata, kada a takura su, kada a matse su, kada a yi amfani da damar da ake da ita a zalunce su, ko dai a zauna da su zama mai kyau ko kuma a sake su saki mai kyau, in ji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi.
Muna cikin wannan shiri sai gashi mun samu shigowar shehin malami Malam Aliyu Sa'idu Gamawa, wanda shine mataimakin shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati, a mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunna mai hedikwata a Kaduna ta jihar Bauchi. Ina nufin mataimakin malam Professor Zubairu Abubakar Madaki kenan. Sakamakon wani atisaye da 'yan agaji suka yi na kwana 2, ya zamto yana nan garin. Na ce shigo mana wannan shiri saboda na san yadda Allah Maɗaukakin Sarki shi ma ya bashi basira ta faɗakar da mutane musamman akan abin da ya shafi zamantakewa. Na faɗa mishi cewa shirin gida uku ne yake. Da na so ya fara da ɓangaren tsokaci ne wanda na riga ya na yi, to amma yanzu muna yanayi ne na tambayoyi. Amma zan so malam zuwa gaba kaɗan mu ba shi dama ya dubi al'ummarmu da damuwoyinmu da me muka fuskanta, ya ɗan mana tsokaci ko da na minti 10. Malam Aliyu Sa'idu Gamawa, Allah shi kada maka lafiya. Muna maka barka da shigowa wannan shiri na Matambayi Baya Bata. Na bismillah, ci gaba.
Akan kalawa, tambaya ta biyu tana cewa ya hau abin hawa ne, sai ya ba wa mai abin hawan kuɗinsa, sai ya ce ba zai karɓa ba. Sai zuciya ta kwashe shi ya tafi gida, ya ce masa ai ko da ya je ya sadaka da kuɗin yayi ne a banza. Malam, shi kuma da ya koma gida hankalinsa bai kwanta ba, ya yi sadaka da kuɗin a masallaci. Ya matsayin wannan sadaka da ya yi?
Abin da ya kamata tun ran gini tun ran zane, shi kasuwanci, domin ka hau bayan mashin ɗin wani ko ka hau motar wani kasuwanci ne. Ya kamata ya yi a ce an ƙulla shi a tare da kuma yin bayani dalla-dalla tun gabanin a shige shi. Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa albayyani fil khiyar ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima. Idan suka yi bayanin gaskiya ba su ɓoye komai ba, sai Allah sanya albarka a cikin kasuwancinsu. To in za ka hau abin hawa tun a farko sai ka ce a nawa za ka kai ne. In ya amince ya kai ka, in bai amince ba a shikenan sai ya tafiyarsa. Amma idan aka bar abin a dunkule har sai da aka isa gurin, sai ka ɗauki abin da ka ga dama ka bashi, a lokacin yana da damar da ci shi ma bai amince ba. Kaga wannan rashin bin wato tsarin shari'a tun farko, kun jefa kanku cikin ƙunci. To yanzu da shi wancan ya yi fushi ya tafi da kuɗin, wancan kuma ya ja mashin ɗinsa ya yi, kaga wancan an zalunce shi saboda ya yi aiki ba a biya shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'til ajira ajrahu qabla an yajifa araquhu, cewa ka ba wa wanda ka ɗora masa wata ɗawainiya ko kwangila ko ƙodago ladansa gabanin gumansa ya bushe. To kai gashi baka bashi ba, kai da ka tafi kai gaban ka waye ka tafi, hakki ne dole ya zamto cewa ka sauke, domin in ka tafi kayi zalunci ba ka sauke abin da Allah ya ɗora maka ba. Wata ƙi da'awatul mazlum, in ji manzon Allah, ka ji tsoron addu'ar wanda za ka zalunta. To iyakar abin da malamai za su faɗa maka in dai zancen gaskiya ne, ba wai a ce ka je kai sadaka a masallaci ba. Wajibinka ne ka nemo duk inda wannan mutumin yake, ko da ko zai kai zuwa ga irin zuwa gida irin wannan a yi shela, sai zanto cewa rashin abin da kai na kyautawa kai za ka yi taking ɗin consequence ɗin a yi ta cikiya har in an aka yi sa'ar mutumin ya ji ya zo ya karɓa ko ya yarda, shikenan ka sauke nauyin da ke kanka. In kuma ba haka ba, shine sai a koma zuwa ga wancan zancen, sai ka je ka yi sadaka masa. To sadakan kuma ba za ka yi sadaka da abin da ga dama ba, dole ya zanto ka sami masana a faɗi in ya ɗauko ka daga Wunti zuwa railway ne, a faɗi bisa abin da aka saba nawa ne ake biyan irin wannan abin, sai ka yi masa sadaka. Amma kuma wannan wato zalunta sadaka kai kuma dole ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya yafe maka, domin ka shiga hakkinsa, ka ci masa fuska, ka hana shi damarsa, ko da ka je ka yi sadaka. In aka zalunci mutum fa, sai aka ce in baka same shi ba ka yi sadaka da kuɗin. Abin da ake nufi ba wai shi kenan dan kai wannan sadaka wannan nauyin ya riga ya faɗa kanka ba. A'a, a daije a haka ka ɗan yi investing ɗin wani abun aikin alheri. In an zo ranar gobe kiyama ana kaɗawa wani kayansa gwanjo, irin wanda za a ce gashi ya zo da sallah da azumi da zakka da sallah, amma ya aikata laifuka, ya zalunci wannan, ya zubar da mutuncin wannan, ya taɓa jinin wancan. To za a ringa ɗiba daga kyawawan ayyukan wanda ya yi wannan zaluncin ana ba ma mutanen da ya zalunta. To kai in aka zo ɗiban naka, mai yiwuwa dama ka yi sadaka, sai a ce a dubo a ga sadakar ka in ta yi daidai da wannan zalunci shikenan. In ba haka ba, dole a nan fa sai an girgije mai waƙa ɗan ƙara ƙarowa da wani abu wanda yake na ayyukan alherinka. Saboda haka kada mutane su ɗauka cewa in kai haka shikenan ka fita ka sauke nauyin, kai ka jawo kanka irin wannan rigima tillan gini tillan zane. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wani ya ce dan Allah a yi masa bayani game da wankan janaba.
To wankan janaba wanka ne mai muhimmanci da ba za mu gajiya a cikin wannan shirin muna amsawa a tambayoyi a kansa ba. Kuma ni ina jin daɗin irin waɗannan tambayoyin, domin duk wanda ka ga ya yi tambaya akan abin da kake ganin ba wani abu ne mai girma ba, ko kuma bai kamata a yi tambaya a kansa ba, ko ya kamata a ce kowa ya sani, kuma kowa ya san komai ba. A nan shirin mun sha ta amsa tambaya akan cewa wanda ya sadu da iya shi, wani ya ɗauka cewa sai mutum ya yi zina ne yake yin wankan janaba. Haka muka yi ta fama. Wannan tambaya ta kai tsaye ma ba tambaya ta a hanyar rubutu ba. Wankan janaba Farko dai mu sani cewa a gida uku ne. In na ce gida uku ne, shari'ar Musulunci duk lokacin da ta kawo maka aiki sai ta baka ko dai wannan option din, ko wancan option din, ko wancan option din. Option na farko shine ake kiransa alkamal, wato kayi shi cikakke yadda kayi shi 100%, sauran ma ya isa, amma dai irin kayi kwalliya, ka sa turare, ga har ka cancaɗa ado, kayi abun to the extent inda za a yi cewa lalle ka cancanci yabo. Na farko shine in za ka yi wankan janaba, bayan ka je ruwanka, ruwan da za ka yi amfani da shi ya zamto cewa mai tsarki. In aka ce ruwa mai tsarki, duk ruwan da yake bai gurɓace da najasa ba, ko kuma ya canja kalar da ya fita daga sunansa ruwa, kamar ba za ka je ka ce ka je ka yi wankan janaba da zoɓo ko Coca Cola ba. In dai ruwa ne wani ɗan abu ya ɗan shige shi, gari ko wani ɗan abu kaɗan, ba wai zai saka ba za a iya wanka da shi ba. Farko sai a yi tsarki, don za a yi alwala. Alwala ko ba a yin ta sai da tsarki. Tsarki dai da aka saba yi. Sannan idan akwai ƙazanta, mutum ya ƙoƙari ya ga ya kawar da wannan ƙazantar ta amfani da sabulu. Annabi sallallahu alaihi wasallama an ci rawaito yakan goga hannunsa a jikin garu ko dandamalin gini sallallahu alaihi wasallama don ya kawar da ƙazantar da misali ya iya taɓawa sosai. To in kai amfani da mozil ko wani sabulu irin wannan duk yayi. Bayan haka kuma sai alwala. Alwala nan dai ba wata alwala ce ta daban ba, irin wacce ake yin za a yi sallah. To idan mutum ya yi wanke tun daga hannayensa har zuwa a shafan kai zuwa shafan kunne, abin da ya rage masa kawai shine wanke kafa. To ana so sai ya matsa daga gurin malam, daga inda ya yi alwala, ya ke yi wannan alwalan. Abin da ya saka a malamai suke cewa a matsa, saboda a da ai duka banɗakuna a turɓaya ce, ba dandamali ba ne ba, ba tiles ba ne ba, ba floor ba ne ba. To gurin da ka ɓata shi da ruwa kuma ƙarshe in ka ci gaba da zuba ruwan a gurin zai iya ɓata maka jikinka. Shi yasa Nana Ummu Salama ta rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake dan kaucewa dan gefe kaɗan, sai kuma ya wanke kafansa. Wannan bayan ya yi wankan janaban kenan. Mutane kada su ɗauka cewa ina nufin ba ana cikin alwalan sai a wanke kafar ba, dan na kusan tsallake zancen. In mutum ya yi wanke ya yi alwala, in ya kai daidai iya wanke shafar kunne, sai kuma ya ɗebi ruwa ya zuba a kan sau uku, sai ya wanke ɓangaren jikinsa na dama ko sannan ɓangaren jikinsa na hagu, kamar yadda aka rawaito manzon Allah ko a wanka ko a tsarki yana farawa da ɓangaren dama, sai kuma ya wanke kafar tasa da na faɗaɗa su. Wannan shine salo na farko. Salo na biyu, idan mutum ya tashi zai wankan janaba, ya yi alwalarsa yadda ya saba har zuwa a wanke kafarsa, sai kuma ya zuba ruwa a kansa sau uku, sai ya wanke ɓangarensa na dama, sai ya wanke ɓangarensa na hagu, ɓangaren gangan jikin daga sama har ƙasa nake nufi. Duk waɗannan ana kiran su sifatu kamal. Akwai kuma sifatul ijza, shine idan mutum wannan abin ya zamto ba zai iya riƙewa ba, ko ya samu kansa ya manta, to ko da kawai bai yi ma alwalan ba, a ce kawai wanke jikinsa ya yi gaba ɗaya, in dai ko ina ya taɓa ruwa, to ya halatta ya yi wankan janaba da irin wannan tsarin. Sai dai wannan bai kai wancan matsayi ba. Dan Imam al-Baihaqi cikin Sunan Kubra ya rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wani lokaci dan ya gwada mana halaccin hakan, da ya zo zai yi wankan janaba sallallahu kawai bai yi wannan ba, sai ya zuba ruwa a jikinsa ya wanke jikinsa sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka babu wani wanda za a iya cewa bai yi wankan janaba ba. Kar ka sha wahala ka ce kai ba ka yi wankan janaba ba. In dai ka iya wanka, in ka kasa kiyaye abin nan da na faɗa ko malamai suke faɗa, kawai kai wankanka. In kai wankanka, sai dai a ce kawai ka ji wankan janaba amma baka iya samun abin na ƙololuwa ba. Ma'ana da ya ce ita ibada da ka ganta nan, kowace gaba akwai ladanta. Saboda haka mutumin da ya zuba ruwa a jikinsa ba daidai yake da wanda ya yi alwala, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza ba, domin za a ba shi ladan waɗannan gaɓoɓin. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Ya halatta mutum yana sallah sai ya ji ladan ya yi salati wa annabi, shin ya halatta shi ma ya karasa alhalin yana cikin sallah?
To in shi yana sallah, me aka ce? Idan yana sallah, manzo Allah sallama yake cewa Idan kana sallah a bayan liman ne, in karatu yake yi kai shiru. Wanda aka ce ya shiru kuma ba inda aka ce masa ya magana. Kaji? Sannan kuma idan kuma kai ɗaya kake sallah, Allah cikin Alƙur'ani ya ce hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye sallah, ku kiyaye sallah tsakiya, sannan ku tashi ku zanto masu shiru da nutsuwa a cikin sallah. Wannan ayar ita ce ayar da da ita aka haramta yin magana a cikin sallah. Ba ka da damar da za ka yi wata magana a sallah in dai ba wato maganar sallar ba. Ita kuwa sallah abin da ke cikinta daga dai karatun Alkur'ani sai zikiri sai hailala sai hauƙala sai sauran tasbihai da ke cikin sallah. Kai da kake cikin sallah kake ganawa da Ubangijinka, so ake yi gaba ɗaya zamto duk abin da ke wajen sallan babu ruwanka da shi. Menene naka har kake wato juyowa ko kake mai da hankali kan abin da wani ke yi? Kaga da wannan ma malamai suke cewa hatta irin yadda muke amfani da spiku kusa da kusa bayan an tada sallah, wannan liman na rangada karatu, wancan ma na rangada karatu, wancan ma na rangada karatu. Kaga kana masallacin ka kana bin karatun wani liman. Wannan yana daga cikin abin da malamai suke cewa kuskure ne. Yana daga cikin abin da ya saka majalisar malamai ta Saudi Arabia ta ɗauki matsayar cewa daga yanzu idan aka tada sallah, in aka kiran sallah, to fa daga zaran in an fara sallah to kamata yi kowane masallaci ya jiyar da iya cikin masallatayya. Ba wai wani abu ne da aka yi shi don fasa addini ko kuma don wato sako-sako da addini ba, an yi shi ne don kare ibadar mutane, kuma matsaya ce ta malamai. So kaga mutum da nan ba mu da wani wanda zai iya sawa kowa ya hana, to kamata ya yi kowa ya yi tsoron Allah kada ya cutar da ɗan uwansa. Hatta sallah fa idan kana yi, amma da irin speaker da kake amfani da ita ko da irin yadda kake yi na a masallacin ka kana cutar da maƙwabtanka masallata, wannan ba zai saka kuma Allah ƙyale ka ba. Za a baka ladan sallah, amma idan ka yi tashwishi, ma'ana ka raba hankalin wasu ko ka cutar da wasu, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai kama ka da yin wannan abu aika-aika, don shi ma laifi ne. Waddalilu ala zalika, a manzon Allah sallallahu alaihi a zamaninsa wani Bayahudi ya kai ƙaran Sayyidina Umar gurin manzon Allah cewa Sayyidina Umar yana karatun Alkur'ani a sallar dare yana hana shi barci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya je ya jiyar da kansa. Kaga karatun Alkur'ani ne, amma aka ce duk da shi ɗin kake yi ka kiyaye haƙƙin ɗan uwanka. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Ya halatta mutum ya bai wa 'ya'yansa zakka?
Dukkan mutumin da ciyar da shi wajibi ne akan ka, bai halatta ka ba shi zakka ba. ‘Ya'yanka da matanka da iyalanka wajibi ne ka ciyar da su, saboda haka haramun ne ka ba su zakka. Iyayenka idan ba su da shi, su ma ciyar da su wajibi ne, saboda haka bai halatta ka ba su zakka ba. In kuma mawadata ne, kaga dama ba a ba ma mawadaci zakka. Amma matarka wacce take da shi, ita wacce ciyar da kai ba wajibi ne a kanta ba, domin duk yadda Allah ya ambaci ciyarwa, za ka ji ana kiran namiji ne cewa hakkinsa ne, a cewa liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Saboda haka ita ya halatta ta ba wa mijinta zakka. Dalili kan haka, Imam Bukhari babu yayi akan babin halaccin mata su ba wa mazajensu zakka, ya kawo kissar matan Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kara masa yadda, ta je ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cewa Abdullahi dan Mas'ud mutum ne wanda yake ba shi da abin hannu da yawa, ɗawainiyar gidan ma wani lokaci ita take ɗauka, shin za ta iya ba shi zakka? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa in kin ba shi zakka ai riba biyu ne, na farko ga sadaka, sannan kuma ga zumuncin kusanci. Na ga ka ɗauko a tarho, za ka haɗa mu da mutane kai tsaye. Ka sani cewa ko za ka haɗa mu da mutane a kai tsaye sai a ƙarshen ƙarshe. Yanzu ya kamata mu dakata mu ba ma shi Malam Aliyu Sa'id Gamawa dama ya ɗan cewa al'ummar jihar Bauchi mabiya wannan shiri. Malam Aliyu, dan mun kai kusan shekara 9 muna yin sa A duk irin wannan lokaci da ƙarfe 9, sannan kuma a Ramadana muna yin sa a kullum, wanda yake da ɗimbin mabiya. Ba za mu ce an fi jin mu sama da kowa ba, amma dai mun san al'umma suna jin mu, ko muna fatan suna ƙaruwa. Uwa uba, Allah ya sa muna samun lada a gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala kan wannan aiki. Zuwa gare ka, Malam Ali Saidu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على النبي الكريم. Bayan haka, yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunda karan farko wannan shine zuwa na gidan wannan rediyo mai albarka na Albarka Rediyo. Ina addu'ar fatan alheri ga wannan gidan rediyo da masu sauraronta da shugabancinta. Ubangiji Allah ya sanya albarka kuma ya ba da dacewa. Kuma ɗan uwa malaminmu Dr. Ibrahim Adam Disina, da dalilinsa na kawo wannan ziyara, muna fata Allah ya sanya albarka a cikin wannan ƙoƙari nasu, ya ba su lada bisa ga shirin da suke yi na ilmantar da al'umma baki ɗaya. Kiran da zan mana a taƙaice shine duka al'ummarmu muna buƙatan farkawa daga hagu zuwa dama wajen mu ja hankalin juna akan wajibinmu ne mu saita tunaninmu zuwa ga addini da mutunta kanmu wajen zama mutanen ƙwarai da za mu dace da rayuwa mai daɗi a duniya da lahira. Duk inda mutum yake, namiji ko mace, in ya ga kansa a rayuwar nan ta duniya, to duk gaba ɗayan rayuwar duniyar Allah ya halicci mutuwa da rayuwa ne domin ya jarraba mu. Tambayar ita ce: ayyukum ahsanu amala? Wane ne zai zamo kamar mafi kyawun aiki a cikinku? Ma'ana ya bar abin da ba daidai ba, ya zo ya ƙoƙarin neman dacewa da daidai. Allah mai albarka da ɗaukaka ya ja hankalin masu imani cewa ya ku wanda yi imani, a wata aya Allah ya ce: ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Kowace rai ta dinga dubawa mai ta gabatar don gobe. Wannan kira ne na faɗakarwa cewa kada ka yi bacci, kada ka lumshe idon, kar ka yi gyangyaɗi daga barin yin daidai zuwa ga abin da ba daidai ba. Abin da za mu lura game da tarbiyyarmu da kula da ibadarmu da neman iliminmu da gudanar da addininmu, kowa in ya kalli nasa shi kaɗai ya isa ya ma kansa hisabi cewa yana daga cikin masu rauni ko yana daga masu cikin kiyayewa da kulawa. Misali, idan muka ɗauki ɓangaren neman ilimi na Allah, a matsayinka na wanda addini wajibi ne a kanka don shi Allah ya halicce ka, sai ka ga shin kana neman wannan ilimi na Allah ɗin? Kana ƙoƙari kai da iyalanka ta fuskar ɗaukan karatu a wajen malami ko sauraron irin waɗannan shirye-shirye masu albarka, irin waɗannan kafofi, ko kuma dai wayarka tana ƙunshe da karatuttuka ko kuma abubuwan da ba su kamata ba? To shi neman ilimi na addini wajibi ne, kuma akwai albarka mai yawa da romo da yawa da garaɓasa da yawa da bishara da yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa: man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila janna. Duk wanda Allah ya taimake shi ya hore masa hanya ta neman ilimi, ya kuma ƙoƙari ya ɗauki littafi yana neman ilimin, da wannan hanya Allah zai datar da shi hanyar shiga aljanna. Yana da kyau al'ummar mu da Allah mu daina barcin da ake yi. Wani kalmar shahada ba zai iya maka daidai ba. In ka kalli bokonsa da wayewarsa da arzikinsa da gogayyarsa, sai ka ji tausayinsa. Ba zai iya neman gafara a gurin Allah ya istighfari ba. Wani ba zai iya kyakkyawan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya inganta ba. Kiran sallah, iqama, tahiyyar sallah, addu'o'i da askar da ake a cikin sallah duka ba ma kiyayewa. Uwa uba Fatiha wannan da za mu karanta, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha daidai ba. Mutane da yawa zaka ji tausayin su game da karatun Fatiha su. Da wannan ina kiran al'ummar mu cewa ba za mu iya dawowa daidai ga hanyar da ake so ba fa sai mun damu da ilimi na Allah, mu da iyalanmu mun yi ƙoƙari wajen kiyayewa. Gaba ta biyu, abin da zai nake fatan mu waiwayo zuwa gare shi shine menene amfanin ilimin addini da aka ɗora mana mu yi. Duk wanda ya koyi addini iya matsayinsa, iya fahimtarsa, to ya ƙoƙari ya ɗabbaka.
Menene hanyar ɗabbaka addini? Bautawa Allah. Ma'ana bawa ya zamo bawa mai yawan ibada. Rashin ibada yana jawo mana bushewar imani da bushewar zuciya. Har ma ka gane cewa wani idan ya yi sallolin nan guda biyar har a kansu yake alfahari. Kuma in yayi yana tunanin ya gama saukewa. Ina labarin azumin taɗawu'i, ina nafila da daddare, ina tilawar karatun Alƙur'ani, ina sauran lokacin da ake ganawa da Ubangiji a wajen bautawa Allah da gaɓoɓinka. Wallahi duk mutumin da ya shagaltu da yawan bautawa Allah, Allah zai sa mishi nagarta, ya zama mutumin kirki, mai ibada, mai addini, mai natsuwa, mai mutunci. In ka gan shi kaga alamar addini tare da shi. To ya uwana, inda za a ce kowa ya yi ma kansa hisabi game da yawan ibadar mu, ita kaɗai ta isa wani ya tuhumi kansa lalle baya cikin bayin Allah masu yawan ibada. Lallai ne malamai na Ahlus sunna wal jama'a suna cewa al-iman yazidu wa yanqus. Imani yana ƙaruwa kuma imani yana raguwa. Yazidu bi zatil a'mal, imani yana ƙaruwa da ƙaruwan aiki. Wa yanqus bi naqsi, kuma yana raguwa da raguwan aikin ibada. In dai mutum ya zaɓar wa kansa ƙarancin ibada, to ya jawo wa kansa abin da zuciyarsa za ta bushe. Kalli tufarka, in ka ƙi wanke ta ya za ta yi? Manoma, in ka ƙi noma gonarka ya za ku kai da ciyawa? Matar aure da mijinta, in ka bar matarka barkatai tana yawo, yaya za ka yi da ita in baka tsare ta ba yadda za ta yi da titi da al'umma? Kai dabba wannan ta kiwo, in ka sake ta ta yawon ta ta nema wa kanta abinci, ba ta yi daidai da dabbar da aka ɗaure ta ake kiwata ta ba. Misalai ne nake so in jawo hankalinmu da cewa kamar haka ne imanin mai yawan ibada, tsoron Allah na mai yawan ibada, ƙanƙan da kai da neman kusaci ga Allah na mai yawan ibada ba daidai ba ne da wanda baya yi. Abu na uku da nake so mu ja hankalinmu shine kiɗa, kowa waƙa, kowa ka kalli wayarsa sai ka ji tausayinsa. Sannan ba a tsoron saɓo. Da mutumin kirki a kalle shi da daraja a duniya kawai sai ya nisanci mugun. Yau da za ka ɗauki ɗan shaye-shaye, mazinaci, fasiki.
Da na ga ka canja gurin zaman ka, kamata ya ka dawo inda ka zanna da, saboda za mu je gaba ta ƙarshe, gaba ce da tambayoyi ake yi kai tsaye, sannan kuma jama'a sukan nemi shawarwari akan rayuwarsu ta yau da kullum ma. Saboda haka sai mu amsa zantukan mutane tare insha Allah. Malam Aminu, gare ka. Ko lokaci ya ƙure?
A ba lokaci ya kama kallahu. Allah ya saka alkhairi. Masu sauraron mu, yanzu kan za mu shiga zango na huɗu ayyukan kenan, zango na ƙarshe da za ku da zama da ku kira ku yi tambayan ku akan 08068240038. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Me tambaya?
Wanda suke zaune a gurin musulmai ne, kuma aka tabbata cewa yadda suka kashe tumakin ba wai kisa ne na mushe ba, kamar misali a ce bugunsu kawai aka yi, an samu cewa kuma sun yanka su da wuƙa ne. Akwai abin tsoro wajen cin irin wannan namar, mutum ya yanka kuma ya bar shi. To in akwai ma shawarar da za mu bayar shine a ɗauki irin wannan namar a kai su guraren irin likitocin da suke bincike akan lafiyan nama. Idan ya zamto cewa lafiyar naman ƙalau yake, to babu laifi a shari'a a ci. Mai yiwuwa sun yanka ne don su ɗauke, Allah ya kasa ba su damar a ɗaukewa. Mai yiwuwa za ka ce to ai ɓarayi ne su ko mutane ne masu laifi, don menene kuma za a ci yankansu? Ai shi yanka akan ci yankan wanda yake dai musulmi ne. Shi yasa na ce idan wanda yake area musulmai ne, kai ko da wanda ya yanka ɗin ba musulmi ba ne ba, a ce wani ne wanda yake ba musulmi ba ya haura gidanka ya yanka maka, in dai Ahlul kitabi ne ya yanka, ya halatta ka ci. Kawai abin da za ka yi shine in ka je ci ɗin sai kuma ka ambaci sunan Allah subhanahu wa ta'ala, komai ya yi zanzan. Amma ka ce kuma kar a ce, kaga an yi asara biyu. Kuma zan yi amfani da wannan a sana'ari, sai kaga suna tsallaka gidajen mutane suna ɗaukan wani lokaci abin da bai taka kara ya karya ba, wani lokaci akan abin da bai kai wani abu ba kamar waya, har ma su iya afkawa wato iyalan gidan, har ma ya kai zuwa ga kashewa kamar da muke jin labarai. Ko mai malam zai ƙara cewa a nan?
To al'ummar mu ta yau Kamar yadda na faɗa, suna da wurare da yawa da ya kamata a yi waige a hange. Dukkan rashin tarbiyya ce da rashin sauraron wa'azi. Idan mutum bai da ilimin addini, ko yana shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, ko kuma ba shi da tarbiyya ta addini, to komai zai iya aikata ba tare da ya yi tunanin makomarsa ko hisabinsa ba. A nan muna kira ga hukumominmu da iyaye su kula da 'ya'yansu wajen tarbiyya, sannan masu yin irin waɗannan aikin su sani duk abin da mutum ya aikata akwai hisabi a kansa ranar alkiyama. Amma mafi yawan abin da yake jawowa irin wannan, wallahi rashin tarbiyyar addini na tunanin haƙƙin da suke ɗauka, da kuma shaye-shayen miyagun ƙwayoyi wanda yake jawowa kowace irin halaka da fitina, sannan kuma da kalle-kalle da ake yi na fina-finai da mutane suke yi. Babban abin da ya hallaka al'ummar mu yau shine zara. Idan ka je gidan babban mutum ko manyan mutane suna jin daɗi, baka san matakala da suka taka suka iso wajen ba. Zuciyarka sai ta riya ma kamar ka rufe idanu ka ganka a inda suke. Wannan yana sa mutane su kasa haƙuri da ɗan rabon da Allah ya raba ya ba su, su dinga ci da zuci. Abu na ƙarshe da na yi magana a kansa shine miyagun abokai. Da yawa daga cikin mutane suna faɗawa cikin hannun miyagun abokai su kai su zuwa ga ɗauke-ɗauken kayan mutane. Sannan in hukuma tana yin hukunci a mutane, to lalle yana rage ɓarna a cikin al'umma.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ba ma ji. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me tambayar ka?
Barka da yi. Na magana da Nura Kasani.
Na'am Nura, me tambayar ka?
Fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah.
Tambaya na anan shine game da mutumin da ake alkawari da shi bai cikawa.
Na'am.
Fatan na guda shi lafiya.
To, bari in ji hadisin in ƙyale Malam Ali Sa'id ya fassara. Annabi sallallahu alaihi wasallama dai a cikin hadisi ya ce, alamun munafiki guda uku ne, daga ciki idan ya yi alkawari baya cikawa. Allah cikin Alƙur'ani ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud, ya ku waɗanda sun gaba da gaskiya a cika alkawari. A wani guri Allah ya ce a cika alkawari, lalle alkawari a abin tambaya ne. Kuma ma Malam Aliyu, ai ɗan adam da baya cika alkawari hatta mutuntakarsa kamar wato zubar da ita yake, yana so ya mai da kansa kamar wani shashasha. Ko me za ka ƙara cewa?
Allah mai albarka ɗaukaka cikin yabon da ya yi wa Annabi Ismail alaihi salam, sai da ya ce ya kasance mai cika alkawari, sadiqal wa'd. Wato shi cika alkawari cikar kamala ce da mutuntaka da nagarta da kuma dattako. Duk mutumin da baya cika alkawari kansa yake yaudara kafin yaudar wani. Domin yaudarar da yawa kansa shine innal ahda kana mas'ula, alkawari abin tambaya ne. Ya yaudari kansa, bai saran alkiyama Allah zai tambaye shi ba. Musamman yaudara mafi hatsari ko rashin alkawari mafi hatsari shine mutumin da lokacin da ya alkawarin ma a ransa yana niyyar ba zai cika ba. Ya yi bamban da ma mutumin da tilasta sa shi ya kasa cika alkawarin aka kasa fahimtarsa. Da yawa daga cikin mutanenmu na yau da suke alkawari suna ga kamar abin wasa ne, ko kuma a yi shi da sunan siyasa, ko tsakanin ɗan kasuwa da mai kasuwanci, ko kuma don wani ya taɓa ya yawaita roƙonka saboda 'yan maula da 'yan bani-bani sun yi yawa, kowa ya zo ka yaudare shi, ka yi dariya, ka ce ka shuka shi, ka ce ka ajiye shi a can. Wannan duk ranar alkiyama Allah zai mana hisabi a kai kuma za a tambaye shi. A ce ma mutum ya wayi gari a ce mahaifinsa baya cika alkawari, ko a'a wani ya ga mahaifiyarsa ba ta cika alkawari, to ai ɗa bai san iyaye ba. Saboda haka yana da kyau mutane su lura da cewa ran alkiyama Allah zai tambaye mu akan alkawarin da muka yi.
Allah ya saka alkhairi.
Amin ya Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Me tambayar ka?
Tambaya na ga malam, kaman yarinyar da aka haife ta ba ta wajen aure ba, ya halatta mutum ya aure ta ya sani?
Za ka ji amsa insha Allah.
Ko za ka ƙara bayanin tambayar?
Ya ce yarinyar da aka haife ta ba ta hanyar aure ba, ya halatta wani ya aure ta idan ya san cewa ba ta hanyar aure ba aka haife ta ba?
Farko dai babu wata yarinya da za a ke cewa shegiya sai dai 'ya'yar 'yar shegu, saboda babu wanda zai zaɓa wa kansa a ya zo ta irin wannan hanyar da babu cikakken aure.
Allah kuma maɗaukakin sarki baya kama mutum sai abin da shi ne ya aikata wa kansa da kansa. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Wani abin ban sha'awa shine sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Nana Aisha ta bada labarin yadda da suke yin auratayya gabanin zuwan musulunci. A ciki daga cikin su ma mace tana so ta yi aure sai ta kafa tuta akan ɗakinta, kawai duk wanda yake da sha'awa ya zo ya biya mata buƙata. Idan ta ɗauki ciki sai a tara mata mazajen da ake tsammanin sun sadu da ita, kawai sai ta ce wane ne mijinta. Kaga wannan ai ya yi kama da asalin barikanci da ake yi. To da ya ce duk waɗannan wasu daga cikinsu kuma suna yin auratayya irin wanda yake nagari. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin girmamawar da Allah ya masa tsatsansa tun daga Annabi Ismail har zuwa gare shi sallallahu alaihi wasallama, duk wani abin da yake kwamacala na jahiliya ko irin abin da ake samu na rashin kyautawa a cikin harkar auratayya, manzon Allah sallama Allah ya kautar da shi, bai biyo wannan tsarin ba. Amma lallai an samu wasu waɗanda suka bi wannan tsarin. Amma da ya ce Allah baya kama mutane sai da abin da suka yi, su ma karan kansu sahabban sun san wannan shine karatun musulunci. Wala taziru waziratu wizra ukhra. Bai saka mun taɓa jin cewa yau ana aibata wani cewa ai shi wane ba a tsarin musulunci aka same shi ba, ko kuma akwai shakku akan cewa wane ne ma ubansa. Wani abun ban sha'awa ma shine akwai wani jarumi ana kiransa Ziyad bin Ubayd, wani jarumi da aka yi ya jagoranci a garin Kufa a zamanin Sayyidina Muawiya, a zamanin Yazid, a zamanin Muawiya zuwa Yazid. Lokacin Sayyidina Muawiya da labari ya tabbata cewa shi wannan ɗinnan Ziyad bin Ubayd, domin ana saɓani akan sunansa, wasu ce Ziyad bin Ubayd, wani lokaci su ce Ziyad bin Abi, wasu wani lokaci su ce Ziyad bin Abi Sufyan, saboda ana da tabbacin cewa mahaifiyarsa karuwar Abu Sufyan ne fa duk a jahiliya, amma ba su yi aure ba. Sayyidina Muawiya sai ce ai tunda dai wannan ɗin ɗan gidan babansu ne kuma duk a jahiliya aka yi, ya tilasta sai da aka sake raba gadon baban nasa Abu Sufyan Sakhar ibn Harb, aka raba aka yi haddashi, kuma bai zama masa abin aibu ba. Amma da ce shi Malam Aliyu ya fi ni ƙwarewa wajen sanin zamantakewar mutane, na tabbata zai samu abin da zai faɗa wa mutane da yawa a kai, don ana da mutane waɗanda suke da irin wannan yanayin, ana kuma samun damuwa. Wasu za ka ji suna ƙarairayi, ka ji ana cewa wai a musulunci an ce ɗan zina ba zai shiga aljanna ba. Kaga wannan ƙarya aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa misali ɗan zina ba zai yi limanci ba. A wannan ba ƙarya aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kawai da ya ce ana son liman mutum mai daraja ne, dole ya zamto akwai ɗan nauyi wani lokaci kaga irin haka. Balma zancen da malamai suke shine inda yau za a ce mutum ya yarda cewa wane ɗinnan ɗansa ne shi ya cikin da aka haife shi, amma kuma ba ta hanyar aure ba, malamai suke cewa zai ci gadonsa. Malam Aliyu, gare ka.
To shi kowa da ƙaddararsa. Idan Allah ya jarrabi mutum ya fito ta irin wannan hanya, ya samu tarbiyyar addini da kulawa, to sai a dace ya mafi ɗan da yake da uwa da uba idan ya fanɗare. Shi ɗan da aka haifa ta hanyar da ba ta aure ba, ba shi da laifi ko kaɗan. Iyayensa su ne je su nemi gafarar Allah zuwa ga abin da suka yi. Shi kan ma abin mutunci ne mutane su nuna masa kara ta addini, a ba shi tarbiyya, a aure ta, a mantar da ita wannan tunanin. Domin zama ana ɗora mata wannan tunanin sai ya zame mata baƙin ciki da damuwar da ko ta zama jinya, ko ita ma ta faɗa cikin wannan karuwanci, ko ki auren ta yi rayuwa a tozarci a cikin wulakanci. Yana da kyau a rufa wa juna asiri wajen jan hankalinta, kuma kada wani ya mata gori ko ya tozarta ta ko ya mata irin wannan magana. Shi laifi shi umin abu ne, in kana tozarta mutum a kai sai Allah ya jarrabe ka. Don haka duk wanda aka haife ta ko aka haife shi ba ta hanyar aure ba, to shi babu abin da ya shafe shi. Ana iya auren sa in namiji ne, ana iya auren ta in mace ne. Abubuwan da duka ake kwasowa a ɗorawa zina, ƙyamar zina ce da ake ƙara ƙyamatar da mutane.
Saboda mutane su zina, amma bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce dan zina ba zai shiga aljanna ba, kamar yadda yanzu muka ji malam ya faɗa mana, ko a ce ba zai ja sallah ba. Duka waɗannan abubuwan an san su. To amma duk a faɗe-faɗen ma ba a kore aure, sai dai ka ji mutane suna kyama saboda tunanin kada nasaba a jingina musu ita a ce ba tsarkakakkiyar nasaba ba ce. Amma a ɓangaren addinin Musulunci hanya ce shararriya da addini ya kawo saboda mutuntaka da dattako da kara da kula juna.
Mala Aliyu, da za a ce wani isi sai ya ce ya ji ya gani sai ya rufa ma irin wannan mata a asiri, kaga zai samu ƙarin lada.
Zai samu ƙarin lada.
Kuma abin da ma malamai mazala ce masu tara musulma su saka Allahu fi duniya wal akhirah. Ya shi ma mai wayan da suturta ta, Allah ya suturta shi ranar gobe kiyama. Suturta da Allah zai masa shine a ɓoye laifinsa. Kuma in irin haka ya faru, abin da malamai suke cewa a yi ƙoƙari a canja guri, ta canja daga garin da take je wani gari ta yi aure. Sannan kuma su waɗanda za su ke gunagunin cewa 'yar zina ce ko ba ta da asali ko wani abu makamancin haka, su sani cewa wannan abin da suke faɗa Allah zai kama su da shi. Tunda Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna. Ya ku waɗanda sun ba da gaskiya, kada wasu daga cikin ku su dinga yin izgili da jifan juna da wasu lafazzuka. Mai yiwuwa wanda kake yi din a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya fi alheri. Don a gurin Allah inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi falala ba wai wanda ya fi kowa nasaba ko ya fi kowa asali ba, wanda ya fi matsayi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Malam Aliyu, mun zo ƙarshen wannan shirin. Dole mu baka dama a matsayin ka na baƙonmu ka yi ɗauraya kuma ka isar da saƙo zuwa ga mutanen Bauchi da suke bibiyan wannan shiri. A
Alhamdulillah, al'ummar mu da muke bibiyan wannan shiri, mu sani ita zuciya kamar bishiya ne. Idan ka dasa bishiya ba ka yi mata bayi, za ta bushe. To idan zuciyarka ba ta sauraron wa'azi, to za ta bushe. Irin wannan shirye-shiryen kada ya wuce ka. In ma baka kusa, ka sa a yi maka rikodin ajiye maka. Ya fi jin labaru, ya fi jin kaɗe-kaɗe, ya fi jin shirin gaishe-gaishe. Domin za ka ƙaru da ilimi, za a amsa tambayar da baka ma tsammanin ta a cikin ibadarka ko a cikin mu'amalarka. Sannan tamfar kana zaune da mutanen kirki a kusa da kai. In ka zamanto rediyo ne ko abin sauraron ka, ma'abocinka wa'azi ne da karatu, zama da mutanen kirki ne. Shi zama da kusa da mutumin kirki ko aikin alheri ko mutanen kirki ƙara imani yake. Domin julus ma'a salihina, zama da mutanen kirki, sababin asbabi zatil iman, yana daga cikin abin da ke ƙara imani. To ka zamanto irin wannan shirye-shiryen su ne abokananka na gaske waɗanda ba sa bari. Da wurin zaman matasa ne, mata ne a cikin gida, to kada mu bari, domin idan dai za ka shuka bishiya ka ƙi mata bayi ta bushe, to tamfar haka zuciyar ɗan adam take bushewa idan baya jin karatu, baya sauraron Alƙur'ani. Allah ya ƙara mana shiriya, ya ƙara albarka gidan wannan rediyo. Malam, Allah ya saka muku da alheri.
Mun gode.
Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kuna iya ci gaba da aiko da tambayoyin ku akan 07061212378. Ustaz Muhammad Bambiyo shine ya sada mu da ku ta kafar Facebook. Umar Sani Yakubu ya sada mu da ku akan mita 97.5. Muhammad Sani Ma'azu abokin aiki, godiya ta musamman ga baƙonmu a wannan mako Malam Ali Sa'id da kuma malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina.
In ga baka ce gamawa ba, ba shi ka kira ba.
Malam Ali Sa'id Gamawa. Da kuma malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina, Muhammad Sani Ma'azu abokin aiki, Aminu Harsanu Guya bake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.